الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ta Juma'a, ranar da muke haɗuwa nesa da kusa mu saurari huɗubar Imam ya jagorance mu wannan sallah mai raka'a biyu, wacce in mun yi ta, sallar azahar an yafe mana ita a yau, saboda wannan rana ta Juma'a tana da aiki nata na musamman. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu, ya jikan magabatanmu, iyaye da kakanni, malumanmu na sunna. Mu'assisi na wannan ƙungiya, Shehu Ismailu Idris, da sauran magabata da suka yi aiki don ci gaban musulunci a ko'ina suke, Allah ya kira ma kaburburansu. Jagoran wannan aiki, Khalifan Malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a gare shi, Allah ya ƙara masa kariya, ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa lafiya, ya taimaki dukkan mataimakansa da suke taimakawa wannan aiki don ci gabansa a matakai daban-daban na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da sauran anguwanni da ɗaiɗaikunmu baki ɗaya. Allah ya shigar da mu aljanna, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. Na hani Allah ya ba mu ikon hannuwa, na umarni Allah ya ba mu ikon bi bisa dacewa da sunna. Alhamdulillah, yau muna 17 ga watan Rabi'ul Akhir, 1444 bayan hijira, daidai da 11 ga watan 11, 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. Ga mu a wannan masallaci na Juma'a na ɗaya da ke wannan birni na Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Allah ji malam. To, kamar yadda aka yi zama na cewa a yi wa'azi da nasihu da huɗubobi akan muhimmancin neman ilimi. Neman ilimi, an ce ilimi, to ana nufin ilimi na addini da ilimi na rayuwa, ma'ana ilimin sana'a da ake yin sa a makaranti ko a wurin masana wannan ilimin.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Ilimi ana nufin ilimi na addini. A ilimin addinin ma akwai fardu ain, akwai fardu kifaya, sannan akwai ilimi na sina'a, wanda duk ya koyi wata sana'a don ya yi aiki da ita ya samu yadda zai rayu don ya ci halal. Shi ake nufi da ilimi na sana'a, wanda ake koya a makaranti ko a wurin masana, ko da ba makaranta ba ce. To wannan ilimi ya jama'a na addini, to mun sani cewa Allah subhanahu wata'ala bai halicce mu ba face don mu bauta masa. To bautar da za mu yi wa Allah subhanahu wata'ala wajibi ne ta zam bauta da ilimi, mu san Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa da sunayensa da ayyukansa, kuma mu bauta masa shi kaɗai. Bauta ba ilimi, Allah baya karɓanta, kuma ko mutum ya yi, ya ɓata lokaci ne kawai, sai dai ya je ya nemi ilimin wannan aiki a wurin wanda ya san shi, sannan ya yi, sannan Allah ya karɓa. Da yake Allah subhanahu wata'ala ya halicce mu don mu bauta masa, sai ya yi mana bayani na yadda za mu bauta masan ya karɓa. Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam alayhi salatu wassalam, ya halicci mala'iku, ya halicci ‘yan Adam, ya halicci aljanu da shaiɗanu, Iblis da rundunarsa. Amma Allah subhanahu wataala sai ya fifita Annabi Adam alayhi salatu wassalam akan mala'iku, duk da cewa Annabi Adam alayhi salatu wassalam Allah ya halicce shi, ya halicci matarsa daga jikinsa, Allah ya ba su zurriya, kuma zurriyar sannan za su zo duniya su yi ta ɓarna, ai ta kashe-kashe, ai ta yaƙe-yaƙe, ba irin laifin da ba a aikatawa a duniya. Saboda haka, amma a su mala'iku, Allah subhanahu wata'ala ya halicce su, wato halitta ce da ba ta saba wa Allah. Duk abin da Allah ya umarce su shi suke aikatawa. Ko ba faɗa ba, da mai saɓo da mai bin Allah baya saɓo ba daidai ba ne. Amma warin me ka?
Magani.
Eh? To. Waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya halitta ba sa saba masa su ne mafifita. Amma lura da ilimi shine kan gaba a kowane al'amari. Sai Allah subhanahu wata'ala ya yi musu jarrabawa tsakanin Annabi Adam da mala'iku, wanda ‘ya'yansa ma suka fara kashe juna. Annabi Adam, Ƙabila ya kashe Habila, haka kawai ransa ya raya masa kashe ƙaninsa ko ɗan uwansa, faƙatalahu, take ya kashe shi. Wannan zuriya ita ce ga ta nan har yau tana aikinta, ga alkhairi ga sharri. Mala'iku babu sharri sai alkhairi, amma da aka yi musu jarrabawa bayan an karantar da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam wannan ilimi, Mala'iku ba a koya musu ba, da aka zo jarrabawa sai Annabi Adamu ya ci. Wa allama Adama al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da annabi Adam sunayen abubuwa gaba ɗaya. Kaga a nan kowane abu me ake yi da shi, ya sunansa, aiki da shi, a sa manual a ciki. Sannan in ya lalace, amma da aka zo aka ce to tunda an sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa da yadda za a yi amfani da su da yadda za a gyara su in sun lalace, mala'iku ba sanar da su ba. Mala'iku da aka tambaye su suka kasa. Saboda me? Saboda ba su koya ba, ba a koya musu ba. To haka kowa yake, baka koya ba, ba a koya maka ba, to kai ne a baya a dukkan rayuwa ta duniya. Daga can aka faru. Amma annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Adamu anbihum bi asma'ihim, ba su labarin sunayen waɗannan abubuwa. Su ba su sani ba, shi dama an sanar da shi, an sanar da kai ilimi, in an zo jarrabawa ai ya kamata ka ci. Annabi Adam ya dinga ɗaukar kowane abu yana ce abu kaza ne, kaza ake yi da shi, da kaza da kaza ake haɗawa a yi shi, in ya ɓaci ga yadda za a gyara shi. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da ya ba su labari na waɗannan abubuwa, qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Ban faɗa muku ba inji Allah, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni ne nake sanin gaibin sammai da ƙasa, kuma na san abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa. Shikenan annabi Adam ya ci ƙwallo, saboda haka aka ce kai ne khalifa a kan ƙasa. Shikenan annabi Adam gashi nan an kawo mu banu Adam a kan ƙasa, mu raya ƙasa idan wani ya so ya kashe ta ko ya ɓata ta. Ko ba a yi, wanne ne ba a yi? Akwai masu raya ƙasa, akwai masu raya ilimi, akwai masu kashewa. To amma wanda ya raya ilimi, ai ko ba a faɗa ba ya raya al'umma. Wanda ya kashe shi fa ya kashe al'umma. Don in ana so dama a bautar da ɗan adam, abinda za a fara yi shine a hana shi ilimi. In aka hana ka ilimi to an gama komai. Idan aka baka ilimi to an baka komai. Allah ya sanar da mu ilimi mai amfani. To jama'ar musulmi, haka Allah yake ikonsa. In ya baka ilimi ka riƙe shi da kyau, to kai ne gaba. Wasu an ba su ilimin, amma a rayuwar duniya suna a gaban, amma a mutuntaka da tausayi da imani ba sa da rabo. Saboda haka sai dai na duniyar kawai. Wa ma lahum fil akhirati min khalaq. A lahira ba su da rabo, amma a duniyar Allah ya ba su. Saboda me? Saboda ya ba su ilimi. Kuma Allah bai ce duniya sai mai imani zai baiwa ba. Eh, duniya Allah zai baiwa mai imani, zai baiwa marar imani. Duk jarrabawa ce. Yanzu muka duba wannan duniya da muke ciki a yanzu, su waye Allah ya baiwa ragamata? Mafi yawa kafirai, ko ba haka ba ne? Suna juya ta yadda suka ga dama kafin lokaci yayi. Kafin lokaci yayi, yana nan kuma zai yi.
Saboda haka an bar ƙasashe da imaninsu, da addininsu, da ƙur'aninsu, da komai da komai na addini, amma saboda karatu ya yi ƙaranci, karatu ya yi mai ya yi ƙaranci, sai ka ga a wannan layin sai umarni ake ba su. Ko ba haka ba ne duniyar yau? Kowa ya sani abin da yake faruwa a duniyar yau kenan. So saboda haka jama'ar musulmi, mu da Allah ya ba mu addini, wallahi ya ba mu komai, amma sai mun riƙe shi da kyau. A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya fara da maganar karatu. Al'ummar da Allah ya yi daban-daban da addinai da aka yi a da aka yayin su, Allah ya soke su, kamar Yahudanci da Kiristiyaniti. An yayin su ya wuce, Allah ya cikata da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wato addinin Musulunci shine addini, wa raditu lakum al-islam dina, an gama. Duk wanda ba wannan ba to Allah ya soke shi. In aka zo canja kuɗi, kace kai an canja sabon kuɗi, kai ba za ka canja naka ba, kai naka tsohon alkawari ne. Anya za ka je ka yi cefa ne da wannan kuɗin? To wallahi haka ne, Allah ya soke wancan ya kawo addinin ƙarshe. Kaga wannan kuɗi za a canja kwanan nan, wani in yi kasada ya ce shi yana nan da kuɗinsa a jibge, amma shi tun da ya saba da tsohon alkawari ba zai bari ba. Babu shakka ya zama ɗan kasada. Kuma ina ganin in dai da wannan kuɗin zai ci abinci, zai kwana da yunwa. Haka ne? To kaga musulunci kenan. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, mu tashi mu yi ilimi. Wanne iri? Ilimin addini shine kan gaba. Ilimin addini akwai fardu ai dole sai kayi. Dan ɗanka ya iya ba zai amfane ka ba, dan matarka ta iya ba zai amfane ka ba, dan babanka ya iya ba zai amfane ka ba, sai kowa ya yi da kansa. Jama'a, wani yana yi wa wani sallah, wani yana yi wa wani alwala, ya ce bari in yi alwala, kai ba sai ka yi ba. Zai yiwu haka? Ba zai yiwu ba. Amma idan wani ya iya sallar gawa, ya iya wankan gawa, ya iya ya kai gawa makabarta, idan mutum kaɗan suka iya a cikin kun huta. Amma dole ne a samu wanda za su yi. Idan ba a samu ba, duk kun yi laifi ma Allah. Yanzu kowa sai ya zama soja, amma in aka rasa soja duk kun yi laifi a gun Allah. In aka rasa police duk kun yi laifi a gun Allah. Amma ai ba kowa sai ya yi police ba ko? In aka rasa mai wa'azi to duk garin sun yi laifi a gun Allah. In aka rasa liman duk garin sun yi wa Allah laifi. Amma aka samu masu wa'azi da limamai a cikin al'umma, saura sai su ji, su saurara, su fahimta, su yi aiki. Ba dole sai sun zama masu wa'azi da za a ce wani malam mai wa'azi ba. Amma ai zai yi wa'azi a gidansa, zai yi wa'azi ma iyalansa. Wannan kowa sai ya san abin da zai faɗa wa matarsa in ta yi laifi don ta daina. Allah ne ya faɗa, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhun, ku yi musu wa'azi. Ashe duk mai mata mai wa'azi ne in ji Allah. Da me ake wa'azi? Da Qur'ani, da sunan manzo sallallahu alaihi wasallama, da asar na sahaba, da magabata da suka zo suka yi fassara ga waɗannan asar da sahabbai da sauran tabi'i. Saboda haka kowa mai wa'azi ne. To bare kuma bayan matar ma har kuna da yaya, wa'azinka ya fara girma fa, ko bai fara ba? Yaya za ka zauna da su. Sau nawa muke zama da 'ya'yanmu ya jama'a? Wallahi mun sa su a makaranta ta addini da ta sana'a, kuma ka ce ba ruwanka da su, wai kai ka ɗauke nauyi. Ina wallahi abin da za ka faɗa da bakinka ya fi tasiri fiye da na malamin. Me yasa ake ce malam wane ya yi karatu a gun babansa, ya kaga daraja? Ko daidai suke da wanda ya karatu a gun baban wani?
Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah. Malamanmu duk daga gida suka fara karatu. Ashe Abubakar Mahmudu Gumi, babansa alƙali ne, ya yi karatu a gun babansa tun a gida, alƙali kuma irin na da. Na ce irin na da, wanda ya san daga littattafan ƙasar nan har zuwa Mukhtasar da Tuhfatul Hukkam, tsarabar masu hukunci. Da malamai sai sun san wannan suke zama alƙalai. To babansa alƙali ne, ya koya masa. A Sheikh Usman ibn Fodiyo, mu ɗauko ta daga can, babansa malami ne, mamansa malama ce, kakansa malami ne, mamansa malama ce, duk sun karantar da su. A Sheikh Ismail Idris, kowa ya sani babansa malami ne, mamansa malama ce. A Sheikh Sani Yahaya Jingir, babansa malami, mun san shi, shi kan mun san shi malami ne, malamin Arabiya ne a ƙaramar hukuma a LEA a zamanin da. Zake ce a kawo malamin da ya san addini, a riƙa gauraye boko da addini. Sheikh Sani Yahaya Jingir babansa malami ne, saboda haka ma aka yi ta yawo da shi daga gari zuwa gari, transfer. Ina fata an gane wannan, mun san shi shi kam. Ta sauran zaka tara duk. To don Allah, idan mutum aka ce babansa shi ya koya masa matakin ilimi na farko, akwai daɗi ko babu? To haka ake so. Saboda haka jama'ar musulmi, Allah subhanahu wataala yayi bayani yadda yake ɗaga darajar mutane. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Ya ku masu imani, idan an ce muku ku yalwata a wurin zama, ku yalwata. Wa idza qila shuzu fanshuzu. Idan aka ce dan motsa kaɗan, wane ya tsaya ko ya zauna, fanshuzu, to ku motsa. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah zai ɗaga darajojin masu imani daga cikinku, Allah zai ɗaga darajojin masu ilimi. Ba ce Allah zai ɗaga darajojin masu ado ba. Ado yana da kyau, khudhu zinata ya bani adama, khudhu zinatakum inda kulli masjid, har zuwa ƙarshe. Amma a yi masa ado da imani. Idza almar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryana walau kana kasiya. Wa khayra libasul mar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi asiya. Idan mutum bai sanya tufafin tsoron Allah ba, taqallaba uryana, in dai bai sa tufafin tsoron Allah ba, zai jujjuya a tsaraice, walau kana kasiya, ko yana tuface. Zaka ce ga wani mutum, ga kyan diri, ga kyan tsayuwa, ga tufafi mai tsada, ga mota mai tsada, ga gida mai tsada. Aka ce menene sana'arsa? Aka ce sai da kan mutane. Ina ado? Ado yayi? Babu, ya rushe gaba ɗaya. Saboda haka in yazo yana wucewa, in aka ganshi sai an tuna mugun aikinsa. Saboda haka wa khairu libasil mar'i ta'atu rabbih, mafificiyar tufafin dan adam biyayya ga ubangijinsa. In kai biyayya ga Allah, kayi ado. Ka ƙara da adon riga, ka ƙara da adon gida, ka ƙara da adon mota, ɗa'atu rabbihi ɗin nan gaba ɗaya ya wanke su gaba ɗaya. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, babu alheri ga wanda ya kasance mai sabo ne ga Allah. Allah taimake mu. Saboda haka jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi ilimi na addini na tsoron Allah, kuma kar mu faɗi abin da ba mu sani ba. Wala taqafu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Karka bibi abin da baka sani ba, ka ce kaza kaza ne, amma ba haka ba ne, shata kawai kai ka faɗa, ba kyau. Domin inna sam'a, kaga ji, wal basara da gani, wal fu'ada da aikin zuciya, kullu ula'ika dukkan waɗannan, kana mas'ulan anhu, ya kasance abin tambaya ne a kansu. Allah zai tambaye ka ganinka me ka gani, sharri ko khairi? Jinka me ka ji, sharri ko khairi? Tunaninka a zuci, alheri ko sharri? To, yau duniya ta cika da sharri ta hanyar ji. Ɗauya ka samu mutum matashi, abin da ya dame shi kawai mafi yawa shine mai kaɗe-kaɗe. Kunne kullum baya jin ƙur'ani, baya jin wa'azi, baya jin bayanai na magabata da zai ƙaru, sai me? Sai kaɗe-kaɗe. Ido kalle-kalle, kaga babbar waya a hannun matashi, in ba sa'a ba ko matashiya, to in ba an samu tarbiyya mai kyau ba, abin da za a yi ta kalla shine batsa, har akwai miyagun ayyuka. Allah kiyaye mu. Saboda haka inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Saboda haka mu faɗi abin da muka sani, kar mu faɗi abin da ba mu sani ba. Allah ya hana. Allah subhanahu wataala ya bambanta tsakanin jahili da masani, ya bambanta aikin jahilci da aikin ilimi. Allah subhanahu wataala ya ce qul ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, innama yatadhakkaru ulul albab. Kace musu ya Muhammad, shin wanda suke yin sani da wanda ba sa yi suna yin daidai? Ya'lamuna, suna yi. Me yasa ake cewa suna yi kullum? Shi ilimi ba a gamawa, ba a gamawa. Karatu bature ya ce ka zama farfesa, to wai ka wuce, wai a koya maka. In ka a soja ka zama full marshal, to ka zama kafi kowa, kuma baka kuskure. Wai ce girma yana faɗa mana, ya ce wai general ma ai baya kuskure a soja, amma fa ba Allah ne ya faɗa ba. Da general zai yi kuskure, yana tafiya sai ya faɗi, sojoji suna bin sa a baya, to kowa sai ya faɗi a gun. Wani style ne wanda masani abu yake faɗa. Saboda haka wai general ya yi kuskure. To kaga a musulunci ba haka ba ne. A musulunci kowa zai iya kuskure. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakan fahimci abu daban da abin da Allah yake nufi, sai Allah ya gyara masa. Abasa wata walla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Afallahu anka lima adhinta lahum. Allah ya maka afuwa, amma don me ka ba su izini? Kaga wannan ba daidai ba ne ko? Allah yana gyara masa shi kuskurensa lokacin da ya faru, amma mu yanzu in mun yi kuskure mun gane ko aka ganar da mu, sai mu gyara, shikenan ya tafi. Allah taimake mu. Jama'ar musulmi, wannan duniya tamu da wannan ƙasa tamu Najeriya, wallahi akwai buƙata sosai. In ka ji yawan jami'o'i a wata jiha, jiya ana hira da wani bawan Allah, ɗan majalisa na dokoki daga jihar Kano, a cikin talabijin na ya sunansa, zan faɗa insha Allah ta'ala, yana cewa jami'o'i a Lagos da Ogun, Ogun ta fi kowace jiha yawan jami'o'i. Jami'a jami'a, kuma waɗannan jihohi dukkansu faɗinsu bai fi garin Kano ba.
Jihohin, amma jami'a 40 kaza a jiha ɗaya. To, jama'a, a haɗa yawa da kaɗan kuma na ilimi? Wallahi sai an tashi an dage. Kuma muna ƙara kira, don Allah a tausaya mana, an tafi an bar mu a yawan jami'o'i. Ko mutum biyar biyar suke ɗauka, kai da baka da shi za ka ɗauka? Jami'o'i masu zaman kansu a nan arewaci ba su kai 10 ba. Jami'o'i yanzu ne ake ta ƙoƙari, kamar a Kano akwai jami'o'i yanzu da yawa an fara masu zaman kansu a jihar Kano, a cikin garin ma akwai da yawa yanzu. Amma fa in ba irin wannan jihar ba, to za ka samu jihohi da yawa, banda jami'a da federal government ta yi guda ɗaya a kowace jiha, za ka samu sai state government ta yi a ce biyu, amma jami'a mai zaman kanta a wasu jihohin babu. To haka kuma wasu makaranti sama da sakandare, polytechnics, colleges da sauransu, za ka tarar da an wuce an tafi. Saboda haka jama'ar musulmi, don Allah mu iyaye mu dage, ɗanka ko bai samu jami'a ta gwamnati ba, a madadin ka bar shi, don ba zai yi a samu da yawa ba, don ba mu da jami'o'in da yawa, wani ba zai samu ba, a madadin ka bar shi ya ta yawo a gari har ma karatun ya fita daga ransa, ko kwaleji ka shigar da shi. Na ce ko ba don renawa ba, amma yaran burin tsiya, bai samu requirement ba ya ce shi kuma sai jami'a dole. Yayi ta zama, yayi ta zama, ba shi da JAMB, gashi an zo an kakaba wata tsiya wai ita JAMB, wai dole yaro sai ya samu JAMB. Ko ka ci credit duka 9, in baka da JAMB ba za a ɗauke ka jami'a kai tsaye ba. To da yaron nan ya ta zama, ya ta jira, bai san rana ba, me zai hana a sa shi a wani wuri inda zai ƙaru, ya ƙara iliminsa zuwa gaba, inda yake so sai ya je? Kuma mu ɗauki nauyin 'ya'yanmu. Wallahi Allah ya ba mu su da yawa ba. Allah bai yi alkawarin dukkan ɗa na musulmi zai zama mutumin kirki ba. Ga wasu ‘ya'ya sun lalace, sun zama ‘yan ta'adda, ba mu lura da su da kyau ba. Mafi yawa wanda ake samun jarrabawa irin ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ɗan ya lalace kaɗan ne. Sanadin lalacewar ‘ya'yan iyayen mafi yawa. Wallahi abun baƙin ciki, gidaje da wasu musulmi suke ginawa ake zinace-zinace. An nemi mu je mu ga ƴaƴan, mu ga iyayensu, mu ga ƴaƴan, mu ga mazan, mu ga matan. An kamo su a ɗaki suna lalata. Ga sunan ba kunya ba tsoron Allah. Saboda haka lalacewa, ɗan gidan kirki yana iya lalacewa in aka jarraba mai gidan. Amma mafi yawa mu ne muke sakaci, ‘ya'yan suke lalacewa. Kuma Allah ya baka su da yawa, ka rasa ma yadda za ka yi da su, saboda haka ka watsar da su akan layi. Baka san cinsu ba, baka san shansu ba, baka san inda suke kwana ba, baka san suwaye abokansu ba, baka san komai nasu ba. Za ga yaro da babbar waya, baka nema wani sana'a ba, ba abin da yake yi, amma yana da babbar waya, yana sawa aljihu, yana son riga mai kyau, abin hawa mai kyau, yana son kaza, amma kai uba baka tambaye shi ya kake ka samu ba. To Allah kiyaye mu, Allah ya tarbiyyantar da mu da wannan yara namu da Allah ya bamu. Allah ya ɗaga musulunci da musulmai, Allah ya kaskanta kafirci da kafirai, Allah ya zaunar da wannan Najeriya lafiya, wannan jiha tamu ta Gombe lafiya. Zaɓuɓɓuka da ake tunkara, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, Allah ya ba mu na ƙwarai.
Allah ya ba mu na ƙwarai, Allah ya ba mu na ƙwarai, wanda ba na ƙwarai ba, ko ya nema Allah kar ka bashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
الله أكبر، الله.